To sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani saƙo da kasuwar kuma ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, ya sake aikawa ɗaukacin al'ummar yankin ƙaramar hukumar Shinkafi, da kuma irin yadda ya ƙara wasu maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji. Sannan kuma kazalika dai lamarin 'yan bindiga fa abin kusan kullum dai ƙara ci gaba gaba yake yi, inda dai aka hango kasuwar kuma ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, sanye dai da night vision goggle, wato abubuwan da jami'an tsaro ne aka sani su ɗin ma sai manyan jami'an tsaro ne suke sawa a daidai lokacin da za su kai hari cikin dare, domin abin ba ƙaramin taimakawa yake ba gudanar da munanan farmake-farmake a cikin dare, wanda an san cewa ba kowane sojoji ba ne ma suke yi amfani da waɗannan abubuwa. To amma kuma sai aka ga Bello Turji ya bayyana a cikin wani hoto, kuma mu ce a cikin wani bidiyo, sanye da night vision goggle, wanda abin ya ƙara sanya tsoro a cikin zukatan al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya da suka san menene Bello Turji ya rataya. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda a halin da ake ciki faso ma 'yan ta'addan Lakurawa sun ƙara fasowa, inda a halin da ake ciki za ku ji irin yadda suka kai wani mummunar farmaki a yankin jihar Kebbi, inda suka kashe akalla sama da mutum 20, banda tarin mutane da suka jikkata. Sannan kuma kazalika dai a halin da ake ciki fa 'yan bindiga suna nan suna ci gaba ne da sanya miliyoyin kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji ga manoma kafin a ƙyale manoma su je gona su je su gudanar da amfanin gona. Duk manoman da suke bukatan a ƙyale su su je su fara shuka, to ya zama dole sai sun biya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji ga 'yan ta'adda. Kuma yadda abubuwa duk suna faruwa ne a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni game da 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, da wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, ana dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki fa kasuwar goma ɗan bindiga ya yi yanka ga wata mata da ta haifi ɗa a sansaninsa, inda aka ji kasuwar goma ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, ya sanya ma yaron da matar ta haifa a matsayin sunansa Bello Turji, wanda abin ya gagarumin ba al'umma mamaki akan cewa matar fa ba ta da wani haɗi da Bello Turji, kawai dai sun yi garkuwa da ita ne, kuma kazalika tana cikin mutanen da Bello Turji ke tsare da su a halin da ake ciki yanzu, inda Bello Turji ya yanka mata ragon suna, sannan kuma ya sa waɗanda ta haifa suna Bello Turji, sannan kuma ya ƙara sanar da 'yan uwanta da iyalanta akan cewa fa kuɗin fansanta ya ƙaru, domin an ware mata wasu tarin maƙudan ɗaruruwan kuɗaɗe, an gudanar da shagulgulan biki a sansanin Bello Turji saboda ya sanya wa ɗan, wato ya sanya wa jaririn da matar ta haifa sunansa, kuma ya yanka rago, sai ya ɗaura alhakin cewa dole sai iyalan wa'innan mata sun ƙara kuɗin fansa. Sannan kuma kazalika dai a da ake ciki dai kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla ya fara shigo da wasu sabbin makamai, banda irin bindigu da yake riƙewa a hannunsa, irin yadda mutane suke ta tunanin cewa a ina Bello Turji ke samun irin wa'innan mugayen makamai. Yanzu fa a halin da ake ciki Bello Turji ya fara amfani da night vision goggle tarkashi. Sannan kuma kazalika dai al'ummar yankin arewacin ƙasar ta Najeriya sun fara shiga cikin wani mawuyacin hali a daidai lokacin da ƙasar ta Najeriya kusan komai ke ci gaba da taɓarɓarewa, inda yanzu babban burin talaka kenan ya ga an bar shi ya zai ya je noma abin da zai ci. To amma kuma a halin da ake ciki fa yan bindiga, duk da dai ba sabon abu ba ne, yan bindiga sun jima suna karɓan kuɗaɗen haraji. A yanzu a halin da ake ciki fa yan bindiga ba ma mutum ɗaya suke sanya wa haraji ba, garuruwa suke sanya haraji ga duk garin da suke so a ƙyale su su dinga zuwa gonakinsu. Dole sai sun biya miliyoyin kuɗaɗe ga 'yan bindiga a matsayin kuɗin haraji. Kusan akalla sama da ƙauyuka kusan ƙauyuka 30 ne 'yan bindiga suka buƙaci da ba su kuɗin haraji, wanda kowane ƙauye da irin maƙudan kuɗaɗen da suka lissafa. Matuƙar al'ummar wannan yankin suna buƙatar a ƙyale su a ba su su je gonakinsu. Yanzu a arewacin Najeriya ta kai ta kawo manomi ma bai da ikon shiga gonarsa ya je gudanar da aikin gona kamar yadda aka saba a baya, dole sai ya karɓa izini daga hannun 'yan bindiga. Haka dai yake ta faruwa ne a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Kuma a hakan ƙasar ta yankin arewacin ƙasar ta Najeriya suna da wakilai da kuma House of Reps da House of Assembly da kuma dattawa duka waɗanda suke wakiltar su ga birnin tarayyar ƙasar Abuja. Amma kuma duk da hakan arewacin ƙasar ta Najeriya kusan kullum tana ƙara zama koma baya. Fyaɗe, sace-sace, kashe-kashe, faɗan daba, yunwa, talauci, babu irin abubuwan da ba sa faruwa a yankin arewacin Najeriya. Sai dai kuma har yanzu dai tsiraru ne daga cikin 'yan arewacin Najeriya suka farga akan irin mawuyacin halin da Suka tsinci kansu a ciki, yayin da da dama daga cikinsu har yanzu suna nan a cikin duhu, inda kuma wannan ruɗin talaucin da kuma son abin duniya ya gaza barin su su je su da gaya wa shugabanni gaskiya. Waɗanda ma suke da 'yan dama daman kenan, idan ma suka garzaya gurin shugabanni, sai dai su je suna gaya musu soke burutsu. Inda fa a halin da ke ciki, ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro wato Matawalle, ya dai bayyana kan cewa 'yan arewacin Najeriya kawai su koma ga Allah, su ci gaba da roƙon Allah, domin Allah shine kaɗai wanda zai iya kawo ƙarshen wannan matsalan ta'addancin da ya jima yana addaban arewacin Najeriya. Wanda al'umma da dama sun cika da mamaki, alhalin kuma shi Matawallen shine fa yake yawan faɗa akan cewa an samu tsaro sosai kuma Tinubu ya yi ƙoƙari. Sai kuma kwatsam aka ji Matawalle a wani hira da gidan jaridar BBC ta yi da shi, inda ya fito yana bayyanawa kan cewa fa lamarin ta'addancin da ke addaban arewacin Najeriya sai dai kawai a koma ga Allah, a zuba sarautar Allah ido. Can kuma ƙara jin babban ministan tsaro shi ma ya fito ya wasu maganganu waɗanda dai suka ɗan yamutsa hazo, inda aka ji babban ministan tsaro ya fito ya wasu kalamai akan cewa yawan faɗace-faɗacen da ake a Iran da Rasha da kuma Ukraine da Amurka da Isra'ila su ne suka sa sojojin Najeriya ba su da wadatattun makamai da za su iya zuwa su je su tunkari 'yan ta'adda domin ganin an murƙushe su, saboda ƙarancin makamai da ke addabar ƙasar ta Najeriya. Wannan kalaman Christopher Musa, wanda shine babban ministan tsaro, ya gagarin matuƙar jawo cece kuce, inda 'yan Najeriya ke ganin cewa to ai tun lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Muhammadu Buhari ake ware maƙudan kuɗaɗe gurin siyo makamai, sannan kuma yaƙin da aka fara a Iran dududu ma ai a cikin wannan sabon shekarar aka fara, gwara-gwara ma yaƙin da ake a Ukraine da Rasha. To amma me ya haɗa faɗan ma da za a ce wai su ne suka sa Najeriya ta gaza samun makaman da za ta yi ta yaƙi 'yan ta'adda? To kenan dama tun asali Najeriya babu makamai ne, ko kuma a'a, mai ministan tsaron wani irin saƙo yake son isarwa al'umma? Sai kuma haka zalika dai babban ministan tsaron wato Christopher Musa ya ƙara da cewa jami'an tsaron sojojin Najeriya suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma kuma al'umma kamar ba sa gani. Don haka za a fara ɗiban wasu daga cikin 'yan social media a fara haɗa su da sojoji, ana tura su domin su je su tabbatar da idanunsu irin namijin ƙoƙarin da sojojin Najeriya suke yi. Wanda wannan kalaman Christopher Musa ma ta ƙara tada hazo, inda a yanzu kuma 'yan arewacin Najeriya dama an ce ba su cika damuwa da abin da ke damunsu ba, inda sai aka ga 'yan arewacin Najeriya sun koma suna ƙirƙiran hoto. Sai ga mutum ya ƙirƙiri hoto sanye da kayan sojoji, wai yana maganan wai ya shirya. To wani irin shiri kai? Ta ya za ka iya kare ƙasarka? Ta ya za ka iya kare kanka ma tukunna, balantana ma kai yunƙurin kare ƙasarka? Shi yasa mutane da dama ke ganin cewa fa arewacin Najeriya abubuwan da ba su kamata ba a nan suke mai da hankali. Sannan kuma haka zalika dai bari mu ƙara komawa yankin jihar Kebbi, inda Lakurawa suka ƙara kai wani mummunan hari, inda su ma a halin da ake ciki sun ƙara tasowa da zafi, domin lamarin ta'addanci a arewacin Najeriya kusan kowane ɗan iska yanzu ci gaba yake da ƙara fitowa, saboda gani yake babu wani abin a zo a gani da gwamnati ko kuma jami'an tsaro za su iya musu. Yanzu 'yan ta'addan Lakurawa su ma sun ƙara fitowa da ƙarfi, inda a halin da ake ciki sababbin hare-hare da kashe-kashe a wasu sassan Najeriya sun sake tayar da hankula kan taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya. Lamarin ya ƙara ɗaukar hankali ne bayan wasu da ake zargin mayaƙan Lakurawa ne sun kai hare-hare, sun kai wani mummunan hari ƙauyen Fasken Rafi da ke ƙaramar hukumar Arewa a jihar Kebbi. Mazauna yankin sun bayyana harin a matsayin ɗaya daga cikin mafi muni da aka kai yankin cikin 'yan kwanakin nan, inda aka kashe akalla mutane 20, kamar yadda gidan jaridar The Guardian ta kawo rahoton. Harin ya zo ne shekara guda bayan kisan gillan da aka yi a Yelewata da ke ƙaramar hukumar Guma a jihar Benue, inda sama da mutane 200 suka mutu tsakanin ranar 13 zuwa 14 ga watan Yunin shekara ta 2025. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a wannan harin Yelewata da aka kai a yankin jihar Benue sai da aka kashe mutum 200. Akwai jihohi da dama a Najeriya da a mulkin Tinubu an kashe mutane 200 200 suna da yawa. A yankin jihar Kebbi ma an kashe mutane sama da mutum 200, wanda lamarin ta'addancin kusan kullum dai ƙara ta'azzara yake yi. Mahukuntan jihar Kebbi sun tabbatar da aukuwar harin, lamarin da ya sa gwamnatin jihar ta tura wata tawaga ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna Umar Tafida zuwa yankin da abin ya shafa. Da yake jawabi yayin ziyarar, Tafida ya alƙawarin ƙara ƙarfafa ayyukan jami'an tsaro a yankin domin hana sake aukuwar harin. Ya ƙara da cewa gwamnati za ta tura ƙarin jami'an tsaro da kayan aiki domin daƙile hararen da ake fama da su a yankin. Harin ya faru ne kwanaki bayan Sarkin Argungu Muhammad Sama'ila Mera ya buƙaci al'umma da ke fuskantar hararen 'yan bindiga su nemi lasisin mallakar makamai bisa doka domin kare kansu, domin Sarkin Argungun gani yake fa lokaci yayi da 'yan arewacin Najeriya ya kamata su daina yaudaran kansu, kamata su waye su ma su je su mallaki makamai a bisa doka. Inda shi kuma tuni da ya shahararren malamin nan daga yankin jihar Sokoto, wato Sheikh Murtala Bello Asada Sokoto, yake bayyanawa kan cewa duk wanda ya san ya mallaki gida na miliyan 10, ya je ya sayi da gidan, ya raba kuɗin biyu, ya sayi gida na miliyan 7, ya je ya mallaki bindiga. Domin fa halin da ake ciki yanzu, kamata 'yan arewa su fara ganewa su ya kamata su tsaye su taimaki kawunan su, ba wai tsaya suna jiran gwamnati ba, domin an jima ana jiran gwamnati, domin an jima ana jiran gwamnati har kawo yanzu 'yan ta'addan sun jima suna cin karnukan su babu babbaka, babu wani abin a zo a gani, kama dai da gwamnatin har jami'an tsaro da suka iya taɓukawa wanda 'yan arewacin Najeriya za su ce eh, tabbas suna alfahari da irin namijin ƙoƙari da gwamnati ko kuma jami'an tsaro suke yi. Domin fa a halin da ake ciki, su karan kansu jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya ba su tsira ba, kai kowane irin jami'i yanzu a Najeriya bai tsira ba. Inda ake ganin cewa laifin jami'ai ne, inda kuma suna ganin cewa ba fa laifin ƙananan jami'ai ba ne, laifin manya-manyan jami'an ne, duba da irin maƙudan kuɗaɗe da ake warewa a ɓangaren tsaro, amma kuma kusan kullum harkar tsaro koma baya yake. Sai ka ji ana ware trillions of naira saboda kawai a sayi makamai domin a daƙile matsalolin tsaro, amma kuma ina sai ka rasa ina kuɗin suke tafiya, ina makaman, sannan kuma ina aikin da jami'an suke gurin kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Inda kusan kullum yanzu halin da ke ciki, 'yan bindiga suna nan suna ci gaba ne da ƙara cin karnukan su babu babbaka da kuma ci gaba da ƙara fito da wasu sabbin dabarun yaƙi. Su kuma har yanzu 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya sun ƙi su farga, sun ƙi ma su san ma me ke damun su, balantana ma su yi tunanin cewa ta wani ɓangare ya kamata su bi domin daƙile irin hali da kuma irin kunci da suka tsinci kansu a ciki. Kusan kullum wasu tsiraru ne daga cikin arewacin Najeriya suka fara farga daga irin abubuwan da ke addabar su, inda wasu suka fara ganewa cewa matuƙar idan ba sun tashi tsaye sun tsaya tsayin taka ba, to fa tabbas wannan abin da ke ci gaba da damun arewacin ƙasar ta Najeriya ba san yaushe ne zai zo ƙarshe ba. Duba da irin yadda kusan kullum abubuwa al'amura ƙara taɓarɓarewa suke, inda su kuma kullum 'yan ta'adda da 'yan fashin daji da 'yan bindiga ci gaba da ƙara fito da sabbin dabarun azabtar da kuma tozarta gami da kashe al'umma suke yi. Wanda ita kuma gwamnati kullum magana take akan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta ana shawo kan matsalar tsaro, sai ka ji wani ɗan siyasan ya fito ya ce ana samun gagarumin nasara a yaƙin da ake da ta'addanci, sannan arewacin Najeriya ta zauna lafiya. Alhalin kullum sai an kashe mutane, kullum sai an yi garkuwa da mutane, kuma duka abubuwan nan suna faruwa ne a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya.